To masu bibiyar mu, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin shirinmu na FVM a mako daga nan FVM Hausa International. Shirin da ya saba yin bitar wasu muhimman labarai da FVM ta wallafa a shafukanta a ƙarshen mako tare da karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku. Sunana Sahura Usman. To bari mu buɗe shirin da labarin da muka wallafa wanda ke cewa sojojin Amurka sun isa Maiduguri domin fara ayyukan tabbatar da tsaro da kuma horarsa sojojin Najeriya. Ra'ayin farko na Elisha Bamayi ne wanda ya ce Allah ka ba su sa akan kowane mungu ko shi wane ne. Sai kuma Abubakar Bello wanda ya ce wannan shine maganin marasa kishin cikin mu, hakan yayi daidai sosai. Baba Gana Over ya ce to babu komai, akwai jan carbi. Sai kuma Baba Ali Muhammad wanda ya ce gaskiya wannan abun ba abun mamaki ba ne a daidai wannan lokaci, amma muna kira ga gwamnatin tarayya ta sanya idanu sosai akan wannan lamari zuwan sojojin Amurka Najeriya, Allah dai ka samu dace. Sai kuma batun gobara ta shafi kasuwar Singa a jihar Kano wadda ta janyo asarar biliyoyin nairori tare kuma da ɓacewar wasu mutane bakwai, inda muka wallafa wani batu wanda ke cewa kaf Najeriya babu jirgin sama na kashe gobara ko guda ɗaya, shin hakan gazawa ce ko kuma sakacin hukumomi ne? Suleiman Ahmad shine buɗe mana fage wanda ke cewa ai mahukuntan Najeriya sai dai ƙoƙarin ƙaƙabawa mutane haraji babu gaira babu dalili, ka rasa ma inda ake kai kuɗin. Sai kuma Husaini Abdulrahman Mai Citta wanda ke cewa haba masu mulkin ƙasar mu, duk arzikin da Allah ya ba mu a ci babu ko ɗaya, to sai dai mu ce Allah ya kyauta. Sunana Baba Ali Muhammad. Ai mun san gwamnatin mu ta gaza tun da aka kasa samar mana da irin wannan jirgi, Allah dai ya sa mu dace. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ke cewa ƙasar Amurka ta rufe wasu kadarori da dukiyoyin 'yan Najeriya takwas, inda Ma'aish Nasiruddin ya fara buɗe mana fage inda ya ce hakan ya yi daidai sosai. Sai kuma Ibrahim Yahaya wanda ya ce to ai sun yi daidai, dama an ce idan baka ci ba sai wasu su cinye maka. Sai kuma Real Siraj Bashir wanda ya ce mu dai sai dai mu ce ala ƙara. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ke cewa Iran ta yi barazanar kifar da jirgin ruwan yaƙi na Amurka a tekun Gulf, inda jagoran ƙasar Ali Khamenei ya ci alwashin kifar da jirgin ruwan na Amurka matuƙar dai Amurka ta kai musu hari. Ra'ayin farko na Musa Jibril ne wanda ke cewa ba barazana ba ce, komai zai iya faruwa a cikin wannan yaƙi, kawai ku jira ku gani. Sai kuma Baffa Haruna Bajoga wanda ke cewa a dai samu sasanci da maslaha, domin idan yaƙi ya ɓarke a tsakanin ƙasashen nan biyu to tabbas zai shafi sauran ƙasashen duniya. Sai kuma wani labari da muka wallafa wanda ya shafi tsaro a Najeriya, wanda ministan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya ce sojojin Amurka sun zo Najeriya ne ba don yaƙi ba sai don tallafi da kuma taimakon fasaha. To ra'ayin farko ƙarƙashin wannan labari na Matthew Yomana ne wanda ke cewa kayan nauyi da abokin tafiya ai sai an taya ka saukewa, in kuma ka ƙi ya barka da kayan nauyinka. 'Yan Najeriya mu auna kanmu mu gani. Sai kuma ra'ayin Baffa Haruna Bajoga wanda ke cewa wannan matsayar tasu ta yi daidai duba da cewa Najeriya ƙasa ce mai cikakkiyar 'yanci. Sai kuma Hamza Tela Abba wanda ke cewa tunda ba ku iyawa ai dole wasu shigo su kama muku. Sako daga Hamza Tela daga garin Sokoto. Sai kuma wani labari da ya shafi siyasa wanda muka wallafa wanda ke cewa DSS ta kama 'yan Rufa'i bayan fitowarsa daga hannun EFCC. Abdullahi Saminu ya ce wannan ba komai ba ne illa kawai yarfan siyasa. Sai kuma Baffa Haruna Bajoga wanda ke cewa FVM Hausa ai lamuran ƙasar nan sai dai mu ce Allah ya kyauta kawai. Garba A Baba Gana ya ce shugabanni su bar satar kuɗin al'umma idan har ba sa so a riƙa yi musu irin wannan kame. Sai kuma wani batu da ya shafi azumin watan Ramadan wanda muka wallafa kuma wanda ke cewa shin ƙarfe nawa kuke rufe baki a yankunan ku? Ra'ayin farko na Lawan Muhammad ne wanda ke cewa a nan Darazo da ke jihar Bauchi Najeriya ana buɗe baki da misalin ƙarfe 6 da mintuna 30, sai kuma ana sahur da misalin ƙarfe 4 da minti 40 na safiya. Sai kuma ra'ayin Baba Gana Over wanda ke cewa ni bana yin sahur amma nakan sha shayi mai kauri kamar kofi biyu, hakan ma ya ishe ni. Sai kuma ra'ayin Baffa Haruna Bajoga wanda ke cewa ni dai ina yin saura ɗumame mai zafi domin ɗumame yana daga cikin abincin da na fi so, ko da zan ci wani abu tufa bayan na ci ɗumame ne. Bari mu rufe shirin na wannan makon da labarin da muka wallafa wanda ke cewa jamhuriyar Nijar ta haramta ɗaukar hotunan marasa ƙarfi da ake bawa tallafi a lokacin watan Ramadan. Ra'ayin farko na Ibrahim Jibril Biu ne wanda ke cewa abin yayi kyau, ya kamata Najeriya ma ta yi koyi da jamhuriyar Nijar akan wannan mataki. Sai kuma ra'ayin wata kallabi tsakanin rawuna wato Sa'a Adamu wanda ke cewa sun kyauta, hakan shine daidai, Allah ya biya su. Alhaji Barma Ibrahim Fantamir ya ce wannan mataki yayi daidai. To masu bibiyar mu duka-duka a nan shirin namu na FVM a mako da wannan makon ya kawo ƙarshe. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Sahura Usman nake cewa da ku a tara mako mai zuwa, a sha ruwa lafiya.